أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa da suke sauraronmu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana muna 22 ga watan Rabi'in Awwal ne, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 8 ga watan 11 shekara 2020, inda muke gabatar da darasi na littafi guda biyu. Cikin abin da ya rage mana cikin Alhadiyatul Hadiya bai wuce ga baki ɗaya darasi biyu ba mu gama da littafin. Wanda suke da littafin Tambihu Ulil Albab sai su yi shiri, in Allah ya da mun gama Alhadiyatul Hadiya, sai dai kawai za mu biyo da wasu bayanai da wasu lakcoci bayan Alhadiyatul Hadiya ɗin don su zama tatimma na shi littafin kafin mu ɗora. A wani uzuri daga cikin a'azaru sun gitta na suna da alaƙa da masalihu na mutane, ya sa ba mu iya fara karatu da wuri ba, kuma ba mu sanar da mutane cewa ba za a yi karatun nan ba. Shi yasa sai muka ga cewa to duk da haka ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun sanar da mutane uzurinmu, mun ilƙa'in wani abu. Sannan muna sanar da dukkan ɗaukakin mutane cewa karatunmu na Hukubatun Mina Tarih da sauran darussanmu insha Allahu daga gobe ranar Litinin in Allah ya yarda za mu ainihin wato koma. A wanda suke kallo sun ga cewa abin da na yi rubutu a kansa shine wato kalman Shi'a ma'anarta a gurin malamai jiya da yau. Idan mun ce jiya da yau a wajen malamai magabata, domin mun fahimci wannan wani abu ne da wasu daga ciki suke so su ribance shi kuma su ribanci jahilai, musamman wasu daga cikin malaman ɗariƙu wanda suke da muguwar gaba da ahalus sunna, gabar da suka kwammace duk yadda abu zai je ya dawo gara su goyi bayan Shi'a da zai suna goyon bayan sunna. Kamar yadda duk wanda ya sani ya sani cewa lokacin da aka zo aka kawo matar Annabi farmaki a shafin Sarki Zaki, kowa ya ga irin yadda muka tsaya wajen bana na Aisha kariya. Kuma shi ma ɗayan gudajjen sarkin baka abin da ya ce kenan, ya ce a wannan janibin na bana na Aisha kariya ya ga babu wanda suke matsawa irin salafiya. Haka yake faɗa. Yayin da yake ganin wannan suka ne gare mu, mu kuma yabo ne gare mu, domin kowanne yana da'awar cewa shi masoyin Annabi ne. Amma ban san wace irin soyayya kake wa Annabi ba. A gaban ka kiri-kiri wani yana ce matar Annabi fajira, fasika, qalilatul adab, sannan kuma tare da haka kana ganin wannan mutumin ai yana da sauƙi, gara gara ma shi da wanda bai ɗauki irin wannan magana ba ko bai ɗauki irin wannan ainihin wato matakin ba. To sai aka turo min saƙon wani daga cikin malamai yana ɓangaren ɗariƙa ne, cewa su ba wanda isa hana su alaƙa da ɗariƙa da Shi'a. To ba ma alaƙa da Shi'a ba, musuluncin ma an ka ce ka bar shi, ba wata doka a duniya da za ta ce dole sai ka yi shi. Ko kuwa in ka fice ka ce saboda haka in an ce yan Shi'a kaza kaza ne, ai akwai hadisan yan Shi'a cikin kaza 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 kaza. Kuma shi wannan yana da'awar sanin ilimi, dan yana ganin ma ya je ya karatun hadisi, kuma wai takhassusunsa hadisi ne, shi yasa ta bashi damar ya faɗi wannan magana. To shi yasa sai na ga ya kamata in ɗan yi tsokaci yanzu akan wannan matsalar. Kalman Shi'a kalma ce da ta zo cikin Ƙur'ani gurare guda 12. Dukkan gurin da ta zo ba shi da ma'ana mai kyau sai guri ɗaya. Idan an ce Shi'a a lugar Larabci, wahiyar ta'ifatu al-mujtami'atu ala amri, duk jama'ar da ta taru akan kowane irin al'amari ana ce musu Shi'a. Shi yasa wa yuqalu ha'ula'i shi'atu fulan, sai a ce wa'annan yan shi'ar wane ne, ai atba'uhu, wanda suke goya masa baya akan ƙarya suke goya masa baya ko akan ɓanna, ana ce musu Shi'a. Wasu daga cikin jahilan in Shi'a Idan kana magana da su, sai mutum ya ja maka cewa ai shi ɗan shi'ar Ibrahim. Amma lokacin da ka dake shi da wasu ayoyin, sai ka ga ya ja bakin su ya yi shiru. Allah ya faɗa mana a suratul an'ami, ya ce: qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum adaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an, wanda shi'an jam'i ne na shi'a, ko in ya ga dama ya sanya ku 'yan shi'a shi'a, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din, sashin ku ɗanɗana wa sashi uquba. Allah ya ce: undur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Sannan ya ƙara faɗa a ciki ya ce: innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an, wanda suka rarraba addinin su suka zama 'yan shi'a 'yan shi'a. Allah ya ce wa annabi: lasta minhum fi shay'in, kai baka tare da su, innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. To duk wanda ka ja masa haka zai ce maka ai ba wannan shi'ar ake magana ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara faɗa a ciki, yake cewa: wala qad arsalna min qablika fi shiya'il awwalin, a suratul hijri. Mun aika gabanin kai annabi a cikin 'yan shi'a na farko, tunda haka suke fassara irin ta Kala Ƙato. To duk wanda ka ce masa a cikin 'yan shi'a na farko, zai ce maka dama tun can akwai 'yan shi'a ne. Dan Allah ya ce: wa ma ya'tihim min rasulin, ba wani annabi da ya taba zuwa musu, illa kanu bihi yastahzi'un, sai da suka yi masa izgili. Yace: kadhalika nasluquhu fi qulubil mujrimin, haka muke shigar da izgili dama cikin zukatan mujrimai. Allah ya ce: la yu'minuna bihi, ba za su yi imani da annabi ba idan Allah ya turo shi. Wa qad madas sunnatul awwalin. Shi yasa Allah ya ce: walau fatahna alaihim baban minas sama'i, da za mu buɗe ƙofa a sama, fa zallu fihi ya'rijun, su wuni suna hawa su kai su kawo, laqalu inna ma sukkirat absaruna, za su yi kawai rufa'i da aka yi mana, bal nahnu qaumun mashhurun. Sannan Allah ya faɗa a wuri na huɗu ya ce: thumma lananzi anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala ar-rahmani isiya thumma lanahnu a'lamu bil ladina hum awla biha suliya. Sannan za mu cire daga cikin kowace shi'a wanda suka fi kowa tsananin taurin kai a wajen Allah subhanahu wata'ala. To daga nan madda ta shi'a, sai kaga abin da yake da alaka da yaɗuwa, kamar innal ladina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya san haka, amma ku ba ku ainihin wato san haka ba. Don haka a wannan shine guri na ainihin wato huɗu da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Wannan kaman ba su da kyau, don kaman an cire cajin ɗazu a nan waje. Wannan shine waje na huɗu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato faɗa a cikin guraren da ya faɗa. Sannan waje na biyar da Allah ya faɗa ko na shida cewa inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. Sannan guri na bakwai da takwas shine a suratul qasasi, cewa wa dakhala al madinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilani, da ya samu mutane guda biyu suna rikici, hadha min shi'atihi wa hadha min aduhi. Sai wani jahilin ya ce maka shi dan shi'ar Musa ne kuma shi dan shi'ar Ibrahim. Amma wannan da Allah ya ce fastagasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduhi fa wakadahu Musa fa qada alaihi qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. Wannan wanda kuka cewa ku ƴan shi'ar Musa ne, shi ya jawa Annabi Musa barin garin Madiyana ba tare da shiri ba, ya tafi garin Misra. Sannan waje na tara Allah ya ce munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Sannan Allah ya ce wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ashiya'ihim min qablu innahum kanu fi shakkin murib. Sannan Allah ya faɗa a suratul qamar ya ce wala qad ahlakna ashiya'akum fa hal min mudakkir. To sai a suratul safati da ya ce salamun ala nuhin fil alamin inna kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina almu'minin thumma aghraqna al-akharin wa inna min shi'atihi la Ibrahim.
Daga cikin 'yan shi'ar wato Annabi Nuhu wanda suke kan addinin da yake kai suke goya masa baya akwai Annabi Ibrahim. Shi yasa zaka ga a Suratul An'ami da ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Sai ya ce wa habna lahu Ishaq wa Yaquba kullan hadaina. Sai ya ce wa Nuhan hadaina min qablu inna auhayna ilayka kama ba'di. Sai ya ce wa auhayna ila Ibrahima. Sai aka fara da annabi ainihin wato Ibrahim. To kasancewar Annabi Nuhu ya riga Annabi Ibrahim, kuma irin addinin da yake kai haka yake kai, to shine sai Allah ya ce wa inna min shi'atihi, daga cikin wanda suke kan irin abin da Annabi Ibrahim Nuhu yake kai suka goya masa baya na addini akwai Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim Allah sai ce is ja'a rabbahu bi qalbin salim, lokacin da ya zo wa Allah subhanahu wata'ala da zuciya wacce take salimu. To sai kaga wanda zai mutu yana kiran sunan Sayyidina Ali, yana ya Husaini, yana ya Mahadi, wai shine kuma yake da zuciya salimu. Allah ka ji kan al-Imam Ibn al-Qayyim da ya faɗa ya ce wala tatimmu lahu salamatuhu mutlaqan hatta yaslama min khamsati ashiya. Zuciya ba za ta kuɓuta ba ta zama salimu sai ta kuɓuta da abu biyar. Dole sai ta zamanto min shirkin yunaqidut tauhid, ta kuɓuta daga shirkar da ke warware tauhidi. Sannan wa min bid'atin tukhalifu sunna, ta kuɓuta daga bid'ar da take warware karantarwa annabi. Wa min shahawatin tukhalifu al-amr, daga sha'awar da take warware umarnin Allah. Sannan wa min gafalatin tunaqidu dhikr, sannan wa min hawan yunaqidu Tajrid wal ikhlasi. Wannan shine. To yayin da muka kawo wannan cewa a cikin Qur'ani haka ya zo ma'anar Shi'a, kaga yanzu in dai kai ba jahili ba ne, dan jahila, bayan da za mu zo muna magana da kai, kamar yanzu in ce maka muna maganan salaf da kai ko salafiya, sai ka zo ka ce akwai salafiya a Qur'ani, a ce me dalili, ka ce fa man ja'ahu mau'izatun min rabbi fantaha falahu ma salafa, shine hujjarka. Sannan ka kawo dalili ka ce hujjarka ai wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa illa ma qad salafa, shine hujjarka na samun salafiya a Qur'ani. Da zaran ka kawo wannan an san kawai kai jahili ne, baka san ma mai duniyar karatu take ciki ba. Domin wancan abin da ke Qur'ani daban, wannan kuma da ake magana daban. Wannan mun kawo ne. To bayan wannan, ma'anar Shi'a tana da ta'arifi a da a wancan lokacin a wajen malamai, sannan tana da ta'arifi daga baya. Wannan littafin Al-Mawsu'atul Muyassara fil Adyani wal Madahib al Mu'asira wal Mazahibi wal Ahdab al Mu'asira, wanda wannan malamin ya yi shi akan duk abin da ya shafi wato ahzabu, ƙungiyoyi da ta'arifinta da komai. Sannan ka koma littattafan Shi'a haka za ka gani cewa a Shi'a al'imamiyya al'isne a shari'a tilkal firak min al-muslimina alladhina za'amu anna Aliyan huwa al-ahqqu fi warathati al-khilafa. Wannan ita ce firkar da take da'awar cewa tana cikin musulmi, amma su ajandar su ta farko babba shine Sayyidina Ali shi ya fi cancanta ya zama khalifa duna Shekhaini wa Usman radiyallahu anhum ajma'ina. Wa qad utliqa alaihim al-imamiyya li'annahum ja'alu min al-a'imma al-qadiyya al-asasiyya allati tashghaluhum, wa summu bil ithni ashariyya li'annahum qalu bi 12 imaman, saboda sun yadda da cewa akwai imamai guda 12. To wannan yana daga cikin sunayen da ake kiran su 'yan Shi'a da su. Suna da sunaye wanda sun kai ainihin wato guda takwas da ake kiran su da su. Akwai abin da ya shafi wato ana ce musu Shi'a, ana ce musu al'isne a shari'a, ana ce musu al'imamiyya, ana ce musu ashabul intizar, ana ce musu alƙata'iyya, Ana ce musu khasa, ahli sunna ne suke kallon sai wasu ne amawa, su ne gama garin mutane. Duk wannan yana daga cikinsu. Da haka sun gina imamancin nan. Wanda haka wannan shine ta'arifin Shi'a. To malamai sai suka bambanta a wancan lokacin. Idan mutum yana zagin Abubakar da Umar da Usman, to sai su ce masa rafidi. Amma idan yana goyon bayan Sayyidina Ali ne kadai, da cewa ya fi su falala, amma ya yadda Abubakar da Umar da Usman duk mutanen kirki ne, sai su ce masa ɗan Shi'a. Duk in ka duba littattafan mustalahul hadis, a yayin da malamai suke kawo babin halaccin karɓar ruwaya ɗan bid'a, idan ya kawo cikin abin da baya ƙarfafar ra'ayinsa, to idan mutum yana goyon bayan Sayyidina Ali ne, ya ɗauka cewa ya fi sahabbai daraja, amma ya yarda da darajar Abubakar da Umar da Usman, to wannan malamai sun yarda cewa bid'a ce, amma ana karɓar abin da ya rawato in yana da gaskiya cikin abin da ba ƙarfafa bid'a sai yake yi ba. Wannan shine. To ita kuma wannan shi'ar da muke magana yanzu a kanta, ba ita bace malamai suke magana. Babu wani ɗan shi'a yanzu da za ka same shi da sunan shi'anci wanda ba shi da itiƙadin kafircin Abubakar ko Umar ko Usman, ko ya fito ya faɗa ko kuma taƙiya ta hana shi ya fito ya faɗa. Wannan shine abin da ke faruwa a yanzu. To yanzu mutum na farko mun sha faɗa shine sai da na Ali, suna ce masa Almurtada. Sai Alhassan bin Ali suna masa laƙabi da Almujtaba. Sai Alhusaini bin Ali suna masa laƙabi da Ash-Shahid. Sai Ali bin Zainul Abidina suna masa laƙabi da As-Sajjad. Sai Muhammad al-Baqir Ali Zainul Abidina suna masa laƙabi da Al-Baqir. Sai Jafaru Sadiq bin Muhammad Al-Baqir suna masa laƙabi da As-Sadiq. Sai Musa al-Kazim bin Jafar suna masa laƙabi da Kazim. Sai Aliyu Rida ana masa laƙabi da Ar-Rida. Sai Muhammadu al-Jawad bin Ali Ar-Rida suna masa laƙabi da Attaqi. Sannan sai Aliyu al-Hadi bin Muhammad al-Jawad suna masa laƙabi da Annaqi. Sai Al-Hasan bin Al-Askari bin Ali al-Hadi suna masa laƙabi da Az-Zaki shi ma. Sannan sai Muhammad bin Al-Hasan Al-Askari. Wani abu duk da karatu ya zo, in muka tashi fito da maganan wace ce maman Mahadi ɗin nan, za ku sha mamaki. Yawwa, Ummar Narjis, za ku sha mamaki. Wace ce maman Mahadin nan da ake ta magana a littattafan in Shi'a? Wace ce mama masa? Suna ce masa Alhujja, Alƙa'im, Almuntazar, Alga'ib. Ya ji ya shiga wani kogo a can, wato Surra Marra'a, tun shekara hijira 256. Ya ce ba zai fito ba sai kowa duniya ta lalace sannan zai fito. Akwai wani ƙur'ani a hannunsa wanda sai da na Ali ya rubuta da shi ya gudu ya je ya shiga wannan ramin sirdab ɗin, yana hannunsa, yana ciki. Sannan daga cikin afkar ɗinsu da aƙidunsu akwai al'imama, imamanci. Duk abin da za ka ruguza a shi, amma ka ruguza imamancin nan ba kai komai ba. Sun ce wata kunu bin nas iz yajibu an yanussa al-imam as-sabiq ala al-imam al-lahiq bil ayn la bil wasfi. Al-imama suka sanya ta rukuni daga cikin rukunan musulunci, sannan suka sanya ta shika-shikai daga cikin shika-shikan musulunci, rukuni kuma cikin rukunin imani, imama. Sannan akwai al-isma, cewa Ahlul Bait ma'asumai ne, ba sa kuskure, ba aya ba hadisi, duk abin da za su kawo murɗe shi za su yi. Sannan akwai al'ilmul ladunni. Yanzu ɗazu a karatun da kana karanta da safe sun kawo babu cikin Usulul Kafi cewa Sayyidina Ali sharikin annabi ne a ilimi, duk abin da annabi ya sani Sayyidina Ali ya sani. Sannan akwai khawariqul adati, sannan akwai algaiba. Algaiba ba algiba ba, shine suna ganin cewa zamani la yakhlu min hujjatin lillahi aqlan wa shar'an, wa yatarattabu ala dhalika anna al-imam ath-thani ashara qad gaba fi sirdabi. Saboda haka tare da ya buya a cikin kogonsa, kama za'amu, wa anna lahu ghaibatan sugura wa ghaibatan kubra, yana da gaiba karama, yana da kuma gaiba babba. Da haka Zakzaky ma ya faɗa. Sannan akwai arraja'a, za a yi wani ɗan ƙaramin tashin alƙiyama kafin wancan lokacin da za a yi babba. Sannan akwai attaqiyya, Taqiya rifa rifa, wa hum yu'addunaha aslan min usulid dini, wa man tarakaha kana bi manzilati man taraka as-salah. Duk wanda ya bar taqiya daidai yake da wanda ya bar sallah. Ita kuma taqiya, duk wanda ke mu'amala da kai ya maka ita, to bai maka taqiya ba sai da ya mai da kai kafiri tukunna sannan ya maka taqiya. Ita ce ka'idar taqiya. Mutum bai maka taqiya sai ya mayar da kai kafiri tukunna sannan sai ya maka taqiya. Dan Allah da ya ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'alu dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu. Wannan ana maganan kafirai ne da musulmai. Sannan akwai almutu'a, yarawna bi anna mutu'atan nisa'i khairul adati wa afdalul qurbati, mustadillina ala dhalika bi qawlihi famastamta'tum bihi minhunna. Mutu'a. Amma duk wannan ka lallaba ka ce za ka yi da ishi, sai kaga ya ƙi yadda, ko za ka yi da ƙanwashi. Eh, sannan ya taqiduna, suna ƙudircewa bi wujudi mushaf ladaihim ismuhu mushaf Fatima. Akwai wannan mushafin suna kiransa mushaf Fatima. Sannan albara'a, sai abin da suke ce masa albara'a. Innahum yatabarra'una min al-khulafa'i thalatha Abi Bakr wa Umar wa Uthman. Suna siffanta su da siffofi mafi muni. Sannan al-mughalatu, akwai waɗanda suke wuce gona da iri, wasu daga cikinsu a kan shaksiyar Sayyidina Ali. Wasu suna yin wuce gona da iri su ɗaga shi ya ma wuce matsayinsa na mutum ko annabi ma, har su kai shi matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, ila martabatul uluhiyya kaman saba'iyya. Wasu daga cikin 'yan shi'a ba imamiyya ba sun faɗi cewa ma Jibrilu ya yi kuskure ne, sai ya sakko da wahayi akan sayyidina Annabi Muhammad maimakon Sayyidina Ali. Wannan su ake ce musu shi'a gurabiyya, wai da Sayyidina Ali da annabi kaman hankaka da hankaka ne. Wannan in shi'a an same su. Sannan suna da Idul Gadir Kum, idin Gadir, wanda suka ce ya fi sallar layya, sannan ya fi Idul Fitr. Sannan suna girmama idin Nairus, wa huwa min a'yadil fursi, wa ba'duhum yaqul, wasu na cewa ma ghusl yawmin Nairus sunna, ranan wannan wuni kai wankan shi sunna ne. Lahum idun yuqimunahu fil yawmi at-tasi min Rabi'in al-awwal. Suna da idin da suke tsayarwa a ranar 9 ga watan Rabi'in al-awwal. Yau muna nawa ga wata? Ba muna 20 da wani ba da biyu ba? Muna watan Rabi'in al-awwal ba? To suna da idi da suke yi wanda wa huwa idu abihim, wanda suke ce masa idin babansu wanda ya zo ya kashe Sayyidina Umar, Baba Shuja'uddin, wa huwa laqabuhu bihi Abalu atal Majusi alladhi aqdama ala qatl Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Sannan yuqimuna al-hafalat al-adha, sai kuma tsayar da wato halƙoƙi da sunan ta'aziyya, musamman wannan abin da ya shigo na 40 ɗin mutum in ya mutu. Duk 'yan shi'a ne suka shigo da mutane wannan bala'in, su suka shigo da wannan bala'in. To wannan yana ciki. Don haka sai al'imamu Zahabi gashi, dan na ji wani yana so ya karya da littafin al'imamu Zahabi a cikin, ya ce ya faɗa a cikin Siyar A'lamin Nubala. To ga wannan littafin nashi, Mizanul I'tidal fi naqdir Rijali na al-Imam Az-Zahabi, a shafi na 118 a mujalladinsa na ɗaya. Lokacin da ya zo maganan Abbani bin Tagliba Al-Kufi, sai ya ce shi iyun jal, ɗan shi'a ne tsantsa. Sai ya ce lakinnahu saduqun, sai dai yana da gaskiya. Kulna, sai muka ce sidquhu wa alaihi bid'atuhu. Mu gaskiyar shi za mu amfani da shi, bid'arsa ta fifita Sayyidina Ali akan ragowar sahabbai, wannan matsalarsa ce. To ba wa'annan ba, hatta khawarij ana karɓan hadisansu, domin abin da ba a so a babin karɓan hadisi a yi annabi ƙarya. To wanda yake a gurinsa shi kuma ƙarya kafirci ce, mustahili ne, abu ne da ba zai yi ba ya zo ya ƙirƙiri ƙarya ya annabi. Sannan wa qad wasaqahu Ahmad bin Hanbal wa Yahya bin Ma'in wa Abu Hatim wa awradahu Ibn Adi wa qala, ya ce kana galiyan fi tashayyu, yana wuce gona da ɗi wajen tashayyu ɗinsa. Kun ga ya ce Imam Ahmad ya wasaƙa shi, haka Yahya bin Ma'in, haka nan Abu Hatim.
Sannan Ibn Adi ya kawo shi cikin as-siqatu. Sannan wa qala Sa'adi, ya ce za'igun mujahirun, karkatacce ne, yana bayyanar da shi an cin nasa. Falil qa'ili an yaqula, Imamu Zahabi ya ce mai magana zai iya kaifa saga tawsiqu mubtadi. Kun ga ya yarda da cewa wannan tashayyu din biɗa ne. Ta yaya ya halatta a amin mutumin da yake dan biɗa ne a ce masa yana da amincin da ana karɓar wa haddu thiqati, bayan ku kuwa ya san iyaka ko ta'arifi na thiqa shine al'adala wal itiqan, ya zamanto kana da adalci da kuma kyakkyawan hadda. Fa kaifa yakunu adlan man huwa sahibu biɗa? Ya za a yi ma'abocin biɗa ya zamanto yana da adalci? Sai ya ce wa jawabuhu annal bid'ata ala darbaini. Sai ya ce biɗa ta kasu gida biyu. Fa bid'atun sugura, akwai biɗa yar karama. Sai ya ce kalgulu tashayyu, kaman wuce gona da iri wajen shiyanci, aw tashayyu bila gulu, ko kaman tashayyu ba tare da wuce gona da iri ba. Sannan sai yake cewa wala taharrub, ba tare da karkacewa ba. Sai ya ce fa hadha kathirun fit tabi'ina, wannan an same shi da yawa cikin tabi'ai, wa tabi'ihim, tare da tabi'i tabi'ina, ma addini, tare da suna da addini, walwara, ga tsantseni, wa sidiki, da gaskiya. Amma ga wani abu mutum yana tare da shi kuma na biɗa. Amma lokacin da yake da gaskiya sai a karɓi ruwayarsa da ba ta da matsala, matsalarsa ta biɗa sai a ajiye masa. Ya ce falau rudda hadithu ha'ula'i, da za a ce za a raddin hadisan wa'annan, la zahaba jumlatun min al-athar an-nabawiyya, da hadisai da yawa sun tafi. Wa hadhihi mafsadatun bayyana, wannan kuma banna ce. Yace thumma bid'atun kubra, sannan kuma biɗa babba. Sai ya ce karrabdil kamil wal gulufi. Kun ga sai al-Imam Zahabi ya bambanta tsakanin at-tashayyu da ar-rabdu. To a wancan lokacin malamai suna bambanta guda biyu tsakanin arrafidi da kuma ashi'i. Wani azzalimi yanzu ko bakin jahili sai ya je ya ɗauko wancan istilahin sai kuma ya kawo shi yanzu. Sai yake cewa wal hattu, da kuma kayarwa, ala Abi Bakarin wa Umar wa du'a ila zalika. Duk wanda ya tashi yana ƙoƙarin siya isƙaɗin darajar Abubakar da Umar, sannan yana kiran mutane zuwa ga wannan rafidi ne a ma'anar wa'incan malaman na da. Sai ya ce fa hadan nau, wannan nau'in la yuhtajju bihim wala karama, ba a kafa hujja da su kwata-kwata, ba su da ma mutuncin da za a kafa hujja da su. Sai ya ce wa aidan kuma fama astahdiru al'ana, ba zan iya halattuwa ba fi hadha darbi, a wannan ɓangaren, rajulan sadiqan wala ma'amunan, wani mutum mai gaskiya ba cikin masu duk ɗan wanda kaga yana da aƙidar cin mutuncin Abubakar ko Umar ko Usman, kada ka taɓa amince mai, in ja Imamu Zahabi, cewa za ka samu mutum mai gaskiya ko abin amintacewa. Sai ya ce bal, ba ma wannan ba, alkadibu sha'aruhum, ƙarya shine takensu, wattaqiyatu wan nifaqu disaruhum, taqiyya da munafunci shine rigarsu ta ciki. Fa kaifa yuqbalu naqlu man hadha haluhu? Hasha wa kalla. Al-Imam Zahabi ya ce ta yaya za mu karɓi wanda yake wannan taqiyya ita ce rigarsa ta waje, wato ƙarya ita ce rigarsa ta waje, taƙiyya da munafunci shine singiletinsa na ciki? Ta yaya za mu karɓi ruwayan wannan mutumin? Sai yake cewa fashi'i algali, ka ji abin da al'imamu Zahabi ya ce, ya ce idan an ce ɗan shi'a wanda ke wuce gona da iri fi zamanin salaf, a zamanin magabata, wa urfuhum, da kuma urfin su, huwa man takallama fi Usmana wa Zubair wa Talha wa Muawiya wa ta'ifa mimman haraba Aliyan wa ta'arrada lisabbihim, wanda yayi magana akan rikicin da ya faru tsakanin Sayyidina Usman da Zubairu da Talha da Muawiya da kuma wasu ɓangare wanda suka yaƙi Ali, ya bujiro da abu na aibanta su a wannan lokaci, suke ce masa ɗan shi'a gali. Wanda kuma kawai yake da fahimtar cewa Sayyidina Ali ya fi ragowar sahabbai daraja, bai kutsa mu wannan ba, to kawai suna ce masa ɗan shi'a ne amma ba gali ba. Sai ya ce wal gali, wanda ya wuce gona da iri, fi zamanina wa urfina, a zamanin nan namu da kuma urfinmu, huwa alladhi yukaffiru haula isada, Shine waɗanda yake kafirta waɗannan shugabannin. Wa yatabarra, yace babu ruwan shi mina shekhaini, daga Abubakar da Umar. Aidan yace fa hadha dalun mu'assar wa lam yakun Abban bin Tagliba ya aridu lishekhaini aslan. Yace amma Abban bin Tagliba ba wanda ya taɓa kama shi ya ci mutuncin Sayyidina Abubakar ko Umar, bal ya ataqidu Aliyan afdalu minhuma. Ya yadda mutanen kirki ne, amma kai aqidarsa shine Sayyidina Ali ya fi daraja. Shine fa bambanci tsakanin wannan da wancan. Sai wasu ake so suke so su dinga kawo rudani, ta yin kun ce kaza, ta yi ga yan shi'a nan kaza kaza. Wace irin shi'a? Yan shi'an da na suke da aqidar cewa Sayyidina Ali ya fi annabawa daraja, cikin wa'annan da ake magana, a cikin wa'ancan da malamai ke magana, wa yake da wannan aqidar? Ba wani wanda yake da wannan aqidar. Wannan shi to saboda haka yanzu ga wannan littafin Alguniya li talibi tariqil haq na babban malami Shehu Abdulkadir Jelani. Me yake faɗa a ciki? Gashi dan karanto maganan da yake faɗa lokacin da ya tashi kawowa cewa wa amma rafida fal arba'u ashara firaqan allati tafarra'at minha. Yace in shi'a ƙungiyoyi guda 15 sun risantu daga gare ta. Ya dinga kawowa na ɗaya alƙata'iyya, alkaisaniya, ga sanan ya dinga kawo su kashi-kashi har ya zo akan azzurariya, jafahum ashabu zurara, idda'a madda'a al'ammariya, duk shi'a ce su ammariya duk an yi su. Da ya gama sai shi Abdulkadir Jilani yake cewa a cikin Alguniya a shafi na 151 sai ya ce faƙar shabbahat mazahibar rawafid bil yahudiyya. Tafarkin 'yan shi'a, in ji shi Abdulkadir Jilani, ya yi kamanceceniya da tafarkin Yahudawa. Sai ya ce ƙala Sha'abi, al'imamu Sha'abi ya ce mahabbatar rawafid mahabbatar yahud. Duk wanda ke son ɗan shi'a, in ji shi Abdulkadir Jilani, ya ce daidai yake da mai son Yahudu. Ya kawo magana al'imamu ya ce ƙalata Yahudu, Yahudawa sun ce la tasluhu al-imama illa li rajulin min ali Dawud. Bayan da za a yi shugabanci sai ga wani mutum daga cikin mutanen iyalan Dawud. Ya ce wa qalatar rafida, sace la tasluhu al-imama illa li rajulin min walad Ali bin Abi Talib. Ya ce kaga sun yi kamanceceniya. Sannan ya ce wa qalatil yahud, Yahudawa sun ce la jihada fi sabilillahi hatta yakhruj al-masih ad-dajjal. Babu jihadi sai masih ad-dajjal ya fito. Wa yanzila bi sababin min as-sama'i, ya sako daga sama. Wa qalat ar-rawafid la jihada fi sabilillahi hatta yakhruj al-mahdi wa yunadi munadin min as-sama'i. Sannan ya kawo maganan cewa akhiru al-yahudu salat al-maghrib hatta tashtabika an-nujum. Yan Yahudawa suna jinkirin sallar magariba har sai taurari sun buya. Yace wa kadhalika ar-rawafid yu'akhiruna, in shi amana jinkiri ba suna da magaribai ne ba, ba da an yi sallar magariba suke yi ba. Yace wal yahudu tazuna al-qiblati shay'an, Yahudawa in sun zo za su yi ibada ba sa kallon alqibla da ya ce haka in shi a su ma suke dan basarwa. Haka ya ci gaba da magana yana kawo fuskoki tsakanin Yahudu da su, tsakanin Yahudu da su, yayi magana doguwa a cikin wannan. Da haka wannan ita ce magana. Abinda zan rufe magana ta da shi shine abu na ƙarshe, alaƙar wa'annan mutanen da abubuwa guda 10. Alaƙar su da abu guda 10. Abu na farko shine alaƙar su da Allah subhanahu wa ta'ala, shine shirkun. Alaƙatuhum billahi shirkun. Shi yasa in kana Ahlus sunna da gaske, kakka kuskura duk wani dan bid'a ya baka tsoro. Wala daga lokacin da kaga kana Ahlus sunna ka fara jin tsoron dan bid'a, to lalacewa ce ta same ka. Amma ma dama kana da tauhidi, to wannan ƙa'ida na sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, to Allah sai ya ɗauki tsoron ka ya sa zuciyar duk wanda yake yin shirka. To alaqatuhum billahi, alaƙar su da Allah shirka. Na biyu alaqatuhum bin nabi, alaƙar su da annabi alkadibu, ƙarya. Na uku alaƙatuhum bi sunnatin nabi at-tadlisu, wato rufa-rufa. Sannan alaƙatuhum bin nisa, bi nisa'in nabi shine qasu, ƙazafi kawai.
Sannan alaƙar su da Ƙur'ani taharifi, karkatarwa, wanda mun ka kawo misalai ko ɗazu da safe. A ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hudun a ce sai da na Ali, Lailatul Qadr a ce na Fatima. Haka aiki. Fa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn, sai a ce kar a riƙe Allah abun bauta guda biyu, sai a ce su ne imamai. Ka ha ya ayin sadi, sai a ce maka kafin ɗin Karbala kenan. Ha sai a ce maka halakul itara, wai iyalan gidan Annabi za su hallaka kenan. Ka Karbala, aha, halakul itara, iyalan gidan Annabi za su halaka. Ya Yazidu dan Mu'awiya kenan. Wallahi haka ake wannan tafsirin fa. Eh, ka aha ya Yazidu dan Mu'awiya, ai atashil Husaini fi Karbala, sabar Husaini fi Karbala. Sannan alaƙarsu da sahabban Annabi kafirtawa da kuma zagi. Sannan alaƙarsu da matan musulmi mutu'a. Sannan alaƙarsu da malaman musulmi shine ta'an, suka. Sannan alaƙatuhum bil amn, alaƙarsu da zaman lafiya tawaye. Sannan alaƙatuhum bi shababil muslimina idlalun, alaƙarsu da samarin musulmi za su batar da su, su lalata rayuwarsu kawai. Wa'annan su ne alaƙoƙinsu da ainihin wato mutane. Sannan alaƙatuhum bi umara'il muslimina sauratun, alaƙarsu da shugabannin musulmi zanga-zanga. Kowa ya sani din da kaga ɗan shi ana tada ƙura, to ka tabbatar musulmi ne ke shugabanci, za su yi ta tada ƙura ko a wajen. Saboda haka wayannan su ne 'yan kalmomi da ya kamata mu aika wa mutane yau a wannan daren, ka a tafi haka ba a yi komai ba. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.